Yanda rayuwar Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ta kasance tun daga haihuwarsa, karatunsa, sana'o'insa har da dalilin shigarsa harkar bege da kuma yadda suka haɗu da matarsa Ramlat suka yi aure da ɗaukakarsa da dai sauransu. Amma kafin haka ku biyo mu. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da
An haifi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a shekarar 1979 a jihar Kano. Mahaifinsa Abdulaziz ɗan asalin garin Garko ne, sunan mahaifiyarsa Khadijatu, ana yi mata laƙabi da Yagwalgwal sakamakon Bafulatana ce. Yagwalgwal 'yar kasuwa ce babba wacce take da tarin dukiya kuma 'yar asalin garin Wudil ce. Fadar Bege ya fara karatun allo a wajen Malam Alkasim, inda ya ci gaba da karatun littattafai a wajen Malam Ubaliyo. A ɓangaren karatun boko, Fadar Bege ya yi makarantar firamare, daga nan kuma ya tafi makarantar sakandare. Iya nan Fadar Bege ya tsaya, amma wani abin ban sha'awa idan yana turanci tamkar wadda ya kammala digiri. Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ya karɓi ɗariƙa ne a wajen Malam Shehu Yusha'u. Idan muka koma ɓangaren sana'o'in da Fadar Bege ya yi a rayuwarsa kafin ya rasu, Fadar Bege tela ne, wato sana'ar ɗinki yake yi, sannan kuma ya tsunduma harkar ɗaukar hoto da kuma bidiyo kwabarin wadda ake gayyatarsa gidajen biki, suna da makamantansu, ya ɗauka kuma ya haɗa, wanda har sai da ta kai marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ya mallaki gidan hoto nasa na kansa, wato studio. Fadar Bege ya shiga ƙungiyoyin yabo da yawa, daga ciki akwai wata babbar ƙungiya mai suna Fatiyanu, wacce ta yaye ƙungiyoyi da yawa, a cikinsu har da Babul Anwaru, wacce Fadar Bege ya fito daga cikinta. Sannan Usman na ƙofar fada shine shugabanta kuma mai buga mandiri ne. Fadar Bege ya yi sha'anin koyarwa domin yana da makarantar dare wacce ke koyar da ɗalibansa. Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ya yi aurensa na farko, inda Allah ya ƙaddara Ummul Kulsum ta zama matarsa ta farko, har suka haifi yarinya guda ɗaya mai sunan mahaifiyarsa wato Khadijatu. Daga ƙarshe Allah ya kawo rabuwarsu. Idan muka koma ɓangaren dalilin da ya sa kuwa aka sami sunan Baba a cikin sunan Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, shine dalilin biyayyarsa da soyayyar da yake yi wa sha'iri Rabi'u Usman Baba. Haka ne ya sa ya sanya sunan Baba a rukunin jerin sunayensa. Sunan Fadar Bege kuwa ya same shi ne ta dalilin zuwan da suke yi daga Wudil, shi da sha'iran Wudil suke zuwa wajen Bashir Ɗandago, wanda hakan ya sanadin shakuwarsu tsakanin Fada da Bashir Ɗandago. Sakamakon Bashir yana ba su kayan majalisi, haka dai ya zama kamar yaron shi. Don haka daga Fadar Bege ta Ɗandago, shi ma Fada sai ya kwafa da zai buɗe ƙungiyarsa, sai ya sa mata Fadar Bege. Sannan Sani Mai Sa'a mai waƙar Ya Mai Baraka shi ma sun shaƙu da Fadar Bege, shi ne ya fara gayyatarsa maulidinsa a cikin birni, wanda za mu iya cewa ya ba shi gudunmawa wadda har aka san Fadar Bege a sakamakon wannan maulidi da irin baiwar da Allah ya masa. Kuma Fada yana bin shi su tafi majalisi yana yi mashi amshi. Idan muka koma ɓangaren haɗuwar Fada da matarsa ta biyu wato Ramla, za mu iya cewa sun haɗu ne a wata studio a lokacin da ya je buga waƙarsa ta Labbaika, kuma waƙar da ta fito da shi a idon duniya. Amma kafin Fada ya buga wannan waƙa ta Labbaika, sai da ya je wajen Rabi'u Usman Baba ya rera mishi wannan waƙa ta Labbaika, sannan ya nemi shawararsa, ina so zan je na buga wannan waƙa a studio, amma ina fargaba sakamakon waƙarka da kai ka sa jita.
Na ji al'umma suna ta cece kuce an saka jita a cikin begen ma'aiki, wadda har Rabi'u Usman Baba ya mai da martani ko ya fito ya bayyana matsayin sanya jitarsa a ciki a waƙarsa wadda yake cewa: "Ya Allah ganar da bayinka, Rabi'u Usman Baba bai nufi wasa ba, da farko kuimin afuwa masoyana." Rabi'u Usman Baba ya ƙara wa fadar bege ƙwarin gwiwa akan cewa ya je ya buga waƙarsa koma da menene matuƙar yabo zai. Daga nan ya tashi ya tafi studio. A studiyon ne suka haɗu da yayan Ramla mai suna Mihaminna, wadda shi ma sha'iri ne kuma Allah ya bashi fikira da baiwar waƙa. Bayan Mihaminna ya kammala waƙarsa sai aka ce to ya je ya ɗauko 'yar amshi, don haka sai ya koma gida ya ɗauko ƙanwarsa Ramla, wacce ta kasance ita ta yi masa amshi. Bayan ta kammala amshin yayanta sai fadar bege ya nemi izinin shi ma ta daure ta ɗora masa amshin waƙar Labbaika, wanda kuwa hakan aka yi, ta ɗora masa kuma waƙar ta yi daɗi. Daga nan fa sai soyayya ta ƙullu tsakanin fadar bege da Ramla, wadda za mu iya cewa dukkanin 'yan gidan su Ramla suna da shauƙi akan harkar yabo. Sannan a hankali har Allah ya kawo lokacin da fada zai auri Ramla, wadda ɗaliba ce a gurin Hafiz, kuma an ɗaura aurensu a unguwar Arzai da ke cikin birnin Kanon Dabo. Suka zauna zaman soyayya da shakuwa, inda har ta haifa mishi ɗan shi Fasihul Lisani. Kuma Ramlatu ita ce ta kabar fadar bege. Kenan za mu iya cewa fadar bege yana da 'ya'ya biyu. Babbar ita ce Khadijatu mai suna mahaifiyar shi, sai kuma ɗan gidan amarya wato Ramlatu Fasihul Lisani. Daga ɓangaren sanadin haɗuwar fada da Sharif Sani kuwa, Sharif Ɗahiru shi ya haɗa fada da Sharif Sani Jambulo, inda har fada ya ci gaba da karatun ilimi a gurinsa, sai da ya zamto a ƙarshe komai Sharif Sani zai yi sai fada ya fara buɗewa da yaban manzon Allah wato bege, sannan ya ci gaba. Babban aminin fadar bege shine Hafiz Abdallah, kuma a lokacin da fadar bege ya kwanta jinyar shi ta ajali, Hafiz Abdallah shi ya kasance a tare da shi ya jinyar shi. Umar Abdulaziz Baba fadar bege ya karɓi ɗariƙarsa ne a wajen babban malami wato Shehu Yushai'u. Kenan za mu iya cewa fadar bege batijjani ne. Fadar bege ya rasu yana da kimanin shekara 35 a duniya. Fadar bege na ɗaya daga cikin sha'irai waɗanda suka yabo da ba za a taɓa mantawa da su ba, kuma mutum ne mai biyayya da girmama dukkanin na sama da shi da kuma tausayawa na ƙasa da shi. Rayuwar fadar bege ta kasance cikin walwala da jin daɗi da girmama kowa da kowa, kuma Allah ya ba shi baiwa da murya ta yaban fiyayyen halitta annabin rahama. Fadar bege yana ɗaya daga cikin matasa waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu suna tsaka da samun masoya, ba kuma kowa ne ya iya tara jama'ar da fadar bege tara ba a lokacin jana'izar shi. A ƙarshe, da wannan ɗan takaitaccen tarihi na Umar Abdulaziz Baba fadar bege muke yi mishi addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mishi, ya yi mishi afuwa, ya raya ahalinsa, mu ma idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Ku ci gaba da bin mu don kawo muku tarihin wasu daga cikin sha'irai waɗanda suke raye da waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu.